Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Na yi bayani akan itacen kargo, to wani kuma ya zo ya ce ina buƙatar a ɗan daɗe masa bayani akan itacen kargo. To ganyen kargo, lingaɓin da bai buɗe baki ba, makiyaya, maharba, mafarauta in suka shiga daji suna tsigarsa, suna sawa a bakinsu, suna taunawa, suna ci. Duk inda suka haɗu da maciji bai iya buɗe baki ballantana ya sare su. Abu na biyu, shi ganyen tsakanin ƙananan da manyan, in aka tsinko su aka niƙe su, in dai matsala ne na stoma, ciwon ciki, ƙurajen ciki, macijin ciki, kumburin ciki, rashin iya riƙe alwala, basir, za a iya samun waraka. Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Yawarsa shine sassaƙensa, shi ake nannaɗe shi a jiƙa wa masu ciki idan sun haihu, ba ruwansu da wanka don kada hawan jini ya tashi. In dai za a jiƙa musu shi ko a tafasa shi a dinga dafa musu da ƙafa ta sa ko ƙafar raguna suna sha da roman, to Allah ya da mace za ta koma, wato wacce ta haihu a lokacin 40 ɗinta, za ka same ta ta koma dimdim da ita, ƙosasshiya, lafiyayya, mai ƙarfi a jikinta. Duk sakwafkwaf ɗin da ike jikinta, yawar kargo za ta mai da jikinta, kuma ana iya jika shi ta dinga shan ruwan. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, iliminsa yana da yawa. Salamu alaikum warahmatullahi.